Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan karatun tafsir na Ramadan tare da 'yar maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wato Sayyada Hafsat. Fatan za a yi sauraro lafiya, kar dai a manta da subscribing, liking da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Wannan karatu yana zuwa muku ne kai tsaye daga Halara Media TV. Ai sauraro lafiya.
Bima kasabu, saboda abin da suka aikata. Wato wannan ayar, lokacin da aka fito yaƙin Uhud, shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay shi sai ya janye da mutane da yawa rundunar yaƙin, sai ya mai da su Madina. To lokacin da ya koma da su Madina, ba su fito suka yi yaƙi ba wasu su. To shine munafukan waɗanda suke cewa sun zama munafukai, sun san za a yaƙe su. To wasu kuma suna cewa ba su zama munafukai ba, za a yaƙe su ba, ai suna sallah ana tare da musulmai. To shine Allah yake tambaya, me yasa ma kuke jayayya ne akan su? Malakum fil munafiqina fi'atayn, me yasa kuka rabu kashi biyu kuke jayayya akan lamuran munafukai? Me yake damun ku akan munafukan nan kuka raba hankalin ku kashi biyu kuna magana akan su? Wallahu arkasahum bima kasabu. Ai su kan ga makoman su, Allah ya riga da ya mai da su cikin kafircin su, bima kasabu, saboda abin da suka aikata na rashin tsayawa da bin umarnin manzon Allah inda ya tsaye da su sallallahu alaihi wasallam. Sun karya rundunar musulmai, sun yi ƙoƙarin karya rundunar musulmai. Allah ya ce to ya mai da su cikin mummunan abin da suke yi na kafirci. A turiduna an tahadu man adallallah, ku ɓangare ɗayan da kuke cewa muminai ne, musulmai ne, ana tare da su suna sallah, a turiduna, kuna so ku shiryar da su, man adallallah, wayanda Allah ya riga da ya batar da su, kuna so ku shiryar da su? Ai sun riga da sun bata, in ji Allah. Babu maganan jayayya a kansu, batattu ne, yan wuta ne. Kuna so ku shiryar da wanda Allah ya riga ya batar da su? A turiduna an tahdu man adallallah wa man yudlillahu, wanda Allah ya batar da su, duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajida lahu sabil, har abada ba wanda zai samu masa hanya na shirya kan har abada ba wanda zai samu masa wannan hanya.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. Allah ya ci gaba da cewa wa'annan kafin wa'annan munafukan da kuke gani, bari ku ji abin da yake cikin zukatansu, abin da suke nufi da ku. Waddu, so suke yi, lautar kuruna, ko ma ku kafirce, ku rinka halin da suke aikatawa na kafirci. Allah yana gaya wa muminai, ya tona munafukan asiri, abin da ke cikin zuciyarsu Allah yake gaya wa muminai, saukar da aya akai. Waddu law takfuruna, suna so yanda suka su kuma ku kafirce, kama kafaru, kamar su ma yanda suka kafirce, wata kununa, sai ku kasance sawa'an, sai ku dawo daidai da su. Su ku kafirai su ma sun kafirta, haka suke so kuma ku kafirta. Suna bakin cikin su ga kullun suna kan shari'a, suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake fallasa asirin kafiran, suke fata a ce da ma su ma su kafirce yanda su ma suka kafirce, sai su zama daidai. Waddu law takfuruna Fatakununa sawa'an, ku zamanto daidai tare da su. Wala tattakizu minhum, Allah ya ce kada ku riki wasu daga cikin su awliya'a, majibinta lamarinku, hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira saboda Allah da Annabi, wato sai sun bar wannan mummunan halayensu na kafircin da munafurci, sun dawo kan hanyar Allah, to shine za a aminta da su, hatta yuhajiru fi sabilillah. Fa in tawallau, in suka juya baya suka ƙi su hijira su dawo kan hanyar Allah, to Allah ya ce in suka ƙi kan dawowa hanyar da kuke daidai ko muminai, sun juya baya, to fa ku zuhu, ku riƙe su da kyau, faqtuluhu, ku yaƙe su in suka ci gaba da yi muku wa'annan abubuwan na munafurci, suna nuna muku ƙiyayya. In dai suka ci gaba da nuna muku ƙiyayya da kafirci a fili, to in suka ci gaba da haka ba su dawo kan hanya madaidaiciya ba, fa kuzuhum, ku riƙe su, faqtuluhum, ku yaƙe su, haisu wajadtumu, duk inda kuka same su ku far musu da yaƙi, in ji Allah, ku yaƙe su. Wala tattakizu minhum waliyan, kada ku riƙi kowa daga cikin su waliyan, majibincin lamari, wala nasiran, ko kuma mataimaki, in ji Allah. Kar a riƙi kowa a cikin wa'annan kafiran, komin ƙarfin shi, komin dukiyar shi, ko me yake da shi, to kar a riƙe shi ya zamanto waliyan, majibincin lamari, wala nasiran, ko kuma abin nan, abin mataimaki.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق لو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم، ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم، فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق لو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقتلوا قومهم، ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم، فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Allah ya ci gaba da cewa wala nasiran, kar ku ɗauke su mataimaka, illal lazina, Allah ya ce ba ku yaƙe su ba, to ga wasu, illal lazina, banda waɗanda ya suluna ila qaumin bainakum wa bainahum, banda duk an ce ku yaƙe su in dai ba su dawo kan hanya ba, amma banda waɗanda suka riƙe alƙawari tsakaninku, suka riƙe wasu mutanen tsakaninku akwai alƙawarin zaman lafiya. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, akwai wasu ƙabilu na Yahudawa da na Larabawa da aka yi sulhun zaman lafiya aka yi a tsakaninsu. Akwai amana na zaman lafiya cewa ba za su yaƙi manzon Allah ba, ba sa musuluncin amma kuma ba za su yaƙi manzon Allah ba, shi ma annabi ba zai yaƙe su ba, ba za su taimaki duk wanda zai zo ya kawo yaƙi a musulunci ba. Aka yi wannan alƙawarin. To wa'annan wanda suka yi wannan alƙawarin, to irin wa'annan su Allah yake magana a kansu, wanda aka yi alƙawarin zaman lafiya da su, in dai har kafiran munafukan nan sun zamanto suna tare da su. Allazina yasluna bainakum wa bainahum misaqun, in ya zamanto tsakaninku akwai alƙawarin zaman lafiya, to Allah ya ce kar a taɓa su, a ci gaba da zaman lafiyan nan, kar a taɓa juna, tunda an riga da an yi alƙawari. Aw ja'ukum, ko suka zo muku, hasrat suduruhum, suka zo suka zukatansu ya riga da ya kuntata, an yuqatilukum, da su yaƙe ku. Irin wa'annan wanda kuka yi alƙawarin zama da su na lafiya, ba sa iya yaƙin su, zuciyansu a kuntace yake wajen yaƙansu, ba za su iya su yaƙe ku ba. Aw yuqatilu qaumahum, Ko kuma su yaƙi jama'arsu, mutanensu kafirai ɗin. To, lallazina yasluna ila bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum walau sha'a Allahu lasallatahum alaihim. Inda Allah ya so, lasallatahum alaikum, da ya ba su dama a kanku na ku yaƙe su, da Allah ya so. Wanda kuka yi alƙawarin zaman lafiya da su, zukatansu ya riga da ya matse gurin cewa su yaƙe ku ba su iya yaƙan ku ba, ko kuma su yaƙi mutanensu. Da Allah ya so, yusallatahum alaihi, da ya ba su dama a kanku, da sun yaƙe ku. Fa ini tazalukum, idan suka rabu da ku, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, fa alqaw ilaykum salama, suka nemi zaman lafiya da ku, to fa ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai sanya muku alaihim sabilan wani hanya a kansu ba. Allah bai sanya muku ba wani hanya a kansu ba na yaki.
ستجدون آخرين يريدون أن يامنوكم ويامنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم ولا تتخذوا وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
ستجدون آخرين يريدون أن يامنوكم ويامنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. Allah ya ce satajiduna akarina, satajiduna za ku samu waɗansu daban a cikin mutanen, a cikin munafukan, yanayin kalan munafurcinsu, yuriduna an yamanukum, suna so su samu aminci a wajen ku, a tattare da ku. Wasu mutane ne daban wanda su suna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za su nuna suna tare da manzan Allah, suna neman aminci. Lokacin da yaƙi ya farga ya kama, ba za a taɓa su ba, abin da ya kawo su kenan, ba dan Allah ba da ba dan annabi ba, ba su da gaskiya, suna neman aminci ne kawai, ba dan sun yi imani da manzan Allah ba. An yamanukum, suna nema ku aminta da su ne, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yamanu qaumahum, sannan in suka koma wajen mutanen su kafirai munafukan, sai su ce ai su suna tare da su, suna tare da addinin su, ba sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi din ma hakan suna yi ne dan su nemi aminci a gunsu, sai ya zamanto kawai su suna da wayo ne, suna tsaka-tsaki. In suka ji ɓangaren sahabbai da manzon Allah su nuna suna tare da su, in suka da ɓangaren kafirai su nuna cewa suna tare da su. Suna yin haka ne don su samu aminci, kar a zo yaƙi ɓangare biyun duka a taɓa su. An yamanukum wa yamanu qaumahum, suna nema a wajen mutanensu. Kullama ruddu ila fitnati, wa'annan mutanen kullama duk lokacin da suka koma cikin fitina, wato kafircin su, urki su fiha, sai su fada a cikin kafircin su. Duk lokacin da suka koma mutanen su suka ga shirka da kafirci, sai su fada su ci gaba da kafircin su. Fa in lam ya'tazilukum, idan wa'annan mutanen ba su rabu da ku ba, wa yulqaw ilaykum salama, ba su nemi zaman aminci da ku ba, wa yakuffu aydiyahum, kuma ba su riƙe hannayensu ba, fa kuzuhum, ku riƙe su, fa qutuluhum, ku yaƙe su, haisu sakiftumuhum, duk inda kuka same su kawai ku yaƙe su. Maulaikum, wa'annan mun sanya muku, ja'alna alaikum sultanan mubinan, mun sanya muku dama bayyananne akan su ku yaƙe su, inji Allah. Allah ya ce ya ba da dama a yaƙi irin wa'annan kafirai munafukan. Mutane ne wanda su zauna ana tare da su, suna tare da manzon Allah da sahabbai, su yi imani su ce suna tare da su.
In suka dawo ɓangaren mutanensu na kafurci gurin shirkansu, sai su faɗa a ciki su ci gaba da yi. To idan ba su rabu da ku ba, in ji Allah, wa yakuffu aydiyahum, ba su riƙe hannayensu wajen ƙin yaƙansu ba, ba su nemi zaman aminci da ku ba, to ku zuhun, ku riƙe su, ku yaƙe su duk inda kuka same su. Fa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultana mubina, mun sanya muku dama a kansu bayyananne cewa ku yaƙe su, in ji Allah. Sadaqallahu azim. Za mu tsaya akan sumuni yau insha Allah, daidai gwargwadon abin da muka karanta a matsayinmu na masu koyon karatu. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah ya karɓa mana, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna tawassuli da wannan wata mai albarka, Ubangiji Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah kuma ya nuna mana goman ƙarshen nan mai alfarma mai albarka. Allah ya azurta mu da lafiya mu bauta masa yadda ya kamata. Allah ya sa in mun yi bautan kuma ya karɓa mana, ya tausaya mana ba dan halin mu ba, a matsayin mu na ajizai ba dan mun iya ba. Allah ya yafe mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya mana sutura, Allah ya saka malamanmu da shehunanmu da alkhairi, Allah ya jikan magabatanmu, Allah ya ja kwanan shehi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya idda nufinsa, Allah ya masa yadda yake so duniya da lahira, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana can Madina yana ta ibada, yayi umra, ya sake umra, yana ta gaya wa Allah mu, yana ta roƙa mana Allah, yana gaya wa annabi mu. Allah ya amshi ibadunsa, Allah ya karɓi ibadunsa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ɗaukaka darajojinsa, Allah ya kiyaye mutuncinsa, albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kiyaye mutuncinmu da imaninmu, Allah ya mana sutura duniya da lahira, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya saka iyayenmu mata da alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya da aminci, albarkan manzon Allah. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye zuri'an mu, albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Assalamu alaikum. Da fatan malama ta tashi lafiya. Wannan mai tambayan tana cewa wai ta yi alkawari ne kullum za ta dinga karanta ƙulhuwa ƙafa 1000, 700 wa iyayenta, 700 kuma wa al'umma annabi. To wai 300 nan sai ta dinga faɗan sunayensu ne ko kuma kawai za ta karanta ne ta yi niyyansa? Mai tambaya na biyu kuma tana cewa kan alola. Idan kamar da sanyi haka, idan an sa safa sukan yi alola sai a shafa ruwa akan safan. To wai menene hukuncin wannan alolan?
Assalamu alaikum. Wata ‘yar uwa ce take tambaya wa kullum tana karanta kulhuwa kafa 700 wa iyayenta, 300 kuma ma ‘yan uwa, sai ta lissafa suna gaba ɗaya. A shi lokacin da kika zauna kina ibada ko kina roƙon Allah ko kina magana da Allah, shi zuciyanki yake dubawa da abin da kike nufi a zuciya. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum walakin innama yanzuru ila qulubikum. Allah yana duba zuciyanki ne ya ga me kike nufi. To a lokacin da kike ibadan nan, in kika haɗa jam'i duka, Allah ka san waɗanda nake nufi a cikin wannan addu'a, na karanta kul huwa kafa kaza, Allah ka isar musu, Allah ka yi musu kaza, ba sai kin kira suna dalla dalla ba, Allah zai karɓa. Sai dai abin da Allah yake so, duk lokacin da musulmi mumini ya zauna zai yi addu'a, to ba wai ya roƙa wa kansa kaɗai da ƴaƴansa da iyayensa ba, a dukkan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam zaki ambata, sai ki jam'i, Allah dukkan masoyin Annabi, duk wanda ya riƙe Annabi da gaskiya ya so shi musulmi, ya Allah kai mishi kaza, kai mishi kaza, sai ki roki abin da kike so ki roƙa wa musulmai da musulunci.